Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu, wallafar Queen Mimi. Ni Hafsat Idris Mai Gwanjo nake karanto muku. Gyaran jiki ake wa Zina. Tun da aka fara ko nan da can ba ta fita. Kwana 2 kenan da farawa. Da yake Allah ya yi ta fatarta mai kyau ce. Nan da nan ta yi sulɓi ta ƙara haske. Ga wani asirtaccen kyau da take zubawa. Ga shi duk inda ta zauna ta tashi ƙamshin turare za ka ji tana yi. Gashin nan shi ma yana shan gyara. Haidar kam tun sanda suka haɗu bai sake ganin ta ba saboda ba ta fita ko nan da can. Anisa da Munai ke ta zirga-zirga, sai kuma Sadi da take taya su. Yau shi ne ranar da za a fara biki. Zee ce cikin shiga ta alfarma, hannun nan ya ci zanen fulawa baƙi da ja, haka ƙafar nan ta yi bala'in kyau, kamar ka sace ta ka gudu. Fuskan nan sai sheƙi take, true colour ɗinta ya fito raɗau masha Allah. An gudanar da kamu lafiya. Washe gari da yake Juma'a aka yi walima. Nan ma faɗar irin kyan da Zee ta yi ɓata lokaci ne. Anty Bara ta zo ta gyara ta sosai domin ita ma ta zo, danginsu na kusa da na nesa sun zo. Nan ma haka aka gudanar da walima an sha hotuna, Zee da ƙawayenta da 'yan uwa. Haka aka yi aka watse. Washe gari, yau da ya kama Asabar, ranar ne dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Zinatu da Aliyu Haidar. Bayan nan manyan mata suka zarce da yini, aka ci aka sha, mai kiɗan ƙwarya na ta bidirinta. Wajen ƙarfe 8, angwaye da amare suka tafi dina, inda nan ma faɗan kyan Haidar da Zee ɓata lokaci ne kamar ka sace suka gudu. Allah ya yi halitta sai dai mu musu fatan zama lafiya. Haka aka yi aka watse daidai ƙarfe 10. Washe gari shi ne ranar da aka miƙa Zina gidan mijinta ƙarfe 6 na yamma. Zo ga yadda Zina ke kuka har da amai, sai da aka canza mata kwalliya. Nan ta ƙanƙama Mom, Sadiq da Sadi, Fati har da Boy Khalifa wanda ba a daɗe da haifa ba. Da ƙyar aka sa ta a mota, su Munai da Anisa suka rufa mata baya saboda har kuka suka yi. Tamfatsetsen gidanta aka shigar da ita, inda direct wajen Mami aka miƙa ta. Inda yake cike da 'yan biki, nasiha aka yi ma Zee, sannan aka miƙa amanar ta gun Mami. Ɓangaren ta aka kai ta, mutane suka watse aka bar ta ita da su Munai kafin angwaye su zo. Haka suka zauna sai hira suke suna ƙara kallon ɗakin, ganin yadda aka cika mata shi da kaya. Munai ta ce kin fa more Zee, ga handsome ɗin miji, ga gidanki mai kyau. Anisa ta ce ko kin manta ba ita kaɗai ba ce a gidan. Ita dai tana ƙudundune tana kuka. Motar ango ce da abokansa suka dira. Hayaniyarsu ita ta sa su Munai shiru. Direct ɗakin Haidar ya shiga, nan su Anisa suka ce ango ka sha ƙamshi. To ku ce ƙawar taku ta fito falo za a gaisa. A hankali ta miƙe, Haidar ya bi ta da ido yana murmushi. Haka su Anima suka ɗau mayafi suka fita. Shaƙiyanci sosai abokanan ango ke mai. Kebi da ya kafa wa Anisa ido tun shigowarta falon don ta yi mai. Shafa haɓarsa ya yi. To amarya ga ango nan, Allah ya ba da zaman lafiya ya kaɗa fitina ya kawo 'yan uku. Haidar na tsaye. Oya Kebi, lokaci fa ya cika. Ibrahim ya ce lallai an yi abin kai Haidar. Haidar ya ce na ji gwauro. Haka suka yi musu nasiha Ibrahim ya rufe da addu'a. Wani tafkeken kwali suka ajiye cike yake da kayan makeup, mayuka da su lemuka da kuɗi. Ga fa kayan siyan baki nan. Haka suka tashi su Anisa ma suka yi mata sallama. Da ƙyar ta sake su, jikinta har zafi ya ɗauka kamar mai zazzaɓi. Bayan tafiyarsu tana falo tana kuka, Haidar ya rufe gidan ya shigo ya zauna gefenta. Wannan ranar ita ce ranar da nake jira, Allah na gode maka da ka mallakan farin cikina. Tashi ta yi ta kwanta kan gado.
Saboda jin kanta da ta yi yana mata ciwo. A hankali ta tashi jiri na ɗibanta saboda tun safe bata ci abinci ba, sai aukin kuka. Jiri ne ya kwashe ta, sauran kaɗan ta faɗi ƙasa. Caraf Haidar ya riƙo ta, yayin da ya bi manyan idanuwanta da kallo. Girarta ya shafa da lips ɗinta. Ɗago ta yi ya rungume ta yana jin wani iri a jikinsa tamkar mai jin bacci. Ita kam lafewa ta kuma yi a jikinsa, jikinta ba ƙwari. Gamgam ya matse ta. Sannan ya sake ta ya ɗauke ta cak ya kwantar da ita a kan gado. Jikinta ya taɓa ya ji zafi zau. Toilet ya shiga ya murɗo ruwan zafi a wata 'yar roba ya ɗauko sabon towel ya fito. Bakin gadon ya zauna ya sa towel ɗin cikin roba ya matso ruwan ya matse ya danna mata a wuyanta. Kakkarwa jikinta yake, take ya tashi ya cire mata rigarta. Haka ya ta daddanna mata yana mata tausa. Magani ya ɗauko Panadol ya bata ta sha. Kallonsa take cike da so da ƙauna, har wata kunya ta shige ta. Ganin yadda idanuwansa suka ƙanƙance yana mata wani wahalallen kallo. Bayan ya gama mata ya ɗauko fresh milk da gasasshiyar kaza yana bata a baki. Please my chocolate, ki ci mana. Jikinki fa ba ƙwari, rawa yake saboda rashin cin abinci. Ya tsina fuska ta. Dear, na ƙoshi. Ganin ya damu ya sa ta ci kaɗan ta sha fresh milk ɗin tana ci yana daddanna mata jikinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ji ƙwari a jikinta. Dama ta yi sallah, haka ta bi lafiyar gado. Sai da ya yi nafila sannan ya kwanta a bayanta, ya saƙalo hannuwansa ya matso da ita jikinsa. Take bacci ya sure shi. Wani daɗi yake ji a ransa ganin zai kwance kusa da shi. Washe gari, garau Zee ta miƙe, wanka ta feso ta fesa kwalliya. Ta fito falo sai tashin ƙamshi take, fuskar nan fiyau. Tana kallon gidan ƙarshe dai ta dire a kicin, nan ta hau ƙoƙarin yi musu toye-toye. Ji ta yi Haidar ya saƙalo ta ta baya ya kwanto kansa a wuyanta, nan ƙamshin jikinsu ya haɗe. My baby, good morning. Lafiya ƙalau, kaifa? Ni ma haka. Wa ya baki izinin ki shiga kicin yau? Ko so kike ki wahalar min da kanki? Dear, gani nai ya kamata. To ki bari mami za ta kawo. ‘Yar aikin mami ce ta shigo da flask a hannunta ta aje. Gashi in ji mami wai tana gaishe ku. Zee ta ce ki ce mun gode. Zama suka yi kan dining suna break. Shi yana bata ita ma tana bashi. Haka suka gama ciyar da junansu. Haidar ya kashe wayansa suka koma ɗaki yana taya ta jera kaya a wardrobe. Haka tun safe suna maƙale da juna, duk inda ta yi sai ya bi ta. Wajen ƙarfe 8 na dare, suna zaune a falo manne da juna. Haidar na wasa da gashin Zee, ji yake tamkar ya haɗiye ta. Ita kanta Zee jinsa take har ranta. Tashi ya yi miƙar da ita tsaye ya rungume ta. Hannunta ya riƙe suka shige bedroom suka yi alwala suka yi sallar nafila ta godiya ga Allah. Hira suka hau yi tun farkon haɗuwarsu sai dariya suke. A hankali hirar tasu ta koma ta soyayya. Take zuciyoyinsu suka hau zurfafa a duniyar masoya. Washe gari, cike da farin ciki Haidar ya miƙe, wani soyayyarta yake ji a ransa, musamman in ya tuno daren jiya. Zee kuwa in ban da kunya ba abin da take ji. Wajen ƙarfe 10 suna zaune kan two-seater sun ci wanka da kwalliya sai tashin ƙamshi suke, in ban da soyewa ba abin da suke. Wayar Haidar ta yi ƙara, ganin kiran Mami ya ɗaga da sauri. Ba tare da komi ba ta ce ka zo ina neman ka. Ƙit ta kashe wayar. A hankali ya miƙe ya ce tawan mami na kira na bari na je. Dear ko na zo mu je? Bari na dawo sai ki je. Ok Habibi. Shiga ya yi mami na kan dining tana shan kunun gyaɗa. Mami ina kwana? Kallonsa tai, sannu ango, tun jiya ina lura da kai baka je sallar asuba ba ko? Mami na je ta ƙaramar ƙofa na fita ba ta gate ba, kuma ba da mota na na fita ba. To ya dace a ce yau kwana 3 kenan a ce matarka bata zo ta gaida ni ba? A yi haƙuri mami.
Ta ce za ta shigo, na ce ta bari sai gobe. Ya yi maka kyau Haidar. To dama Husu ce ke so ka ba ta number amaryanka. Ta buga taka a kashe. Yanzu ma ta yi min waya, ka san jiya ta bi su Anti Kano za ta yi hutu kamin exam ɗinsu ya fito. To Mami, za a tura mata. To ka dai gyara. Tabbas zan kira ka da asuba ka dinga fita don wannan amaryar taka da alama kanainaye ka za ta dinga yi. Kai Mom, Zee fa good girl ce. Tashi yayi ya fita. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sa Zee ta miƙe daga magagin bacci. Toilet ta je ta wanko fuskanta. Zuwa ta yi ta buɗe ƙofa. Ganin mata ta yi rututu suna shigowa sun kai su 10 sai masha Allah suke cewa. Sannu da zuwa ta yi musu, duk suka zauna kan kujera suna kalle-kalle. Zee ta zo ta tsugunna ta gaida su. Wata tsohuwa ta ce, "Yarinya, ni nan ƙanwar kakar Haidar ce, wannan ƙanwata ce." Haka dai ta yi ta lissafo su. Zee kan murmushi kawai take. Pure water ta kawo musu da lemo, ta zauna suna ta hira. Wata ta taɓa baki, "Ruwan leda?" Wata ta ce. Dariya suka sa, Zee jikinta ya yi sanyi, ta shiga kicin tana kiciniyar ɗora girki. Wata ƙarama a cikinsu ta shiga kicin ɗin, sai kalle-kalle take. "Kar fa ki ɓata lokacinki, tafiya za mu." Ɗaki ta shiga, wata daga cikin matan ta kalli ɗaya. "Ai na so a ce Hajara ce ta shigo daular nan, ai da bare gwanda na gida." Ɗayar ta ce, "Ai da sake, ke dai bar ni kawai." Haka Zee ta ɗauko musu turarurruka da mai da kuɗin mota. Bayan fitarsu ta koma ɗaki ta kwanta. Wajen ƙarfe 3 Haula ta shiga side ɗin Zina. Tana gyaran filas ɗin abinci a dining. "Anty Zee, wai ki zo in ji Mami." "Haula, ki ce ga ni nan zuwa." Haka ta tashi ta ɗauko hijab ɗinta ta shiga. Mami na zaune kan two-seater tana waya sai da ta ƙare sannan ta juyo gun Zee ta ce, "Ke Zina, dama ba ki da tarbiyya. A ce 'yan uwan mijinki su zo amma ki kasa musu tarbar arziki sai ruwan leda. Ina swan ɗin da mijinki ya aje? Ko sai 'yan uwanki sun zo za ki ba su iye?" Zee da zuciyarta ta gama ɓaci ta ɗago. "Hajiya, haka suka ce miki? Wallahi lemu da ruwa na kawo musu. Lokacin ban ɗora girki ba fa. Na tashi zan ɗora sai wata ta ce min kar na ɗora yanzu za su tafi. Da za su tafi har su sabulai da mai na ba su. Allah ya gani na yi musu tarbar arziki." Wani banzan kallo Mami ta mata. "Tiryan tiryan kin sako magana, to wallahi ban lamunta ba. Kin gane? In dai kina son zaman lafiya da ni to ki girmama 'yan uwana." Zee ta ce, "Allah ya baki haƙuri. Tashi ki ɗoran faten doya." A saɓale Zee ta miƙe tana tunani. Wata ɗaya da aure har an fara takura mata. Ƙaramin tsaki ta yi. Haka ta je ta hau girki sai wajen 3 ta gama sannan ta ajiye a dining ta tafi side ɗinta. Sanin Haidar sai 5 zai shigo ya sa ta kuma ɗora wani girkin. Tana zaune ta ci wanka ta yi kwalliya. Suna waya da Mom Haidar ya shigo. Da gudu ta je ta rungume shi. "Oyoyo sweetheart, I miss you." Peck ya bata a wuya. "Me too my chocolate." Ɗaki ta kai shi ta taya shi yarda kayansa. Ya je ya yi wanka. Ƙananan kaya ya saka. Dining ya fito ya zauna cin abinci, inda yake ta santi suna dariya. Daidai lokacin wayarsa ta yi ƙara. Mami ce a kan layi. A hankali ya ɗauka. "Ka zo, ina son ganinka." "To Mami." Hira suka ci gaba da yi wajen rabin awa sai ga Haula ta shigo. Wai Hajiya na kira. Jikin Zee ya bata akwai wani abu ta basar. Tashi yayi ya fita. Da sallama ya shiga, Hajiya ta kai mai harara. Zama yayi. "Hajiya gani." "Wato Haidar matarka ta fi ƙarfinka. Sai yanzu ma ta baka izinin tawowa kira na ko?" "Mami, ba haka ba ne. Yanzu a ce 'yan uwana su zo ta yi musu wulaƙanci, ta rasa me za ta ba su sai ruwan leda. Haba, a dinga sara ana duban bakin tulu mana. Ya kamata ka yi mata faɗa a matsayinta na matarka."
Kan Haidar da ke sunkuye, shi fa iya zaman shi da Zee bai taɓa ganin wani mummunan hali ba. Ka yi shiru baka ce komi ba. Mami zan mata. Yauwa, har faɗa na yi mata amma take neman min rashin kunya. Ransa ne ya ɓaci, ya tashi ya fita ransa a haɗe ya shiga. Binsa da kallo Zee ta yi. Lafiya Habibi na ga ranka a ɓace, abin da ban taɓa gani ba? Yanzu Zee abin da kika yi wa su kaka kin kyauta kenan? Kar ki manta 'yan uwana ne, a ce ruwa shi za ki ba su, sannan mami ta yi miki faɗa kika yi mata rashin kunya? To wallahi ki sani, duk sanda nake miki akan mami za mu iya ɓatawa. Idonta ne ya ciko da hawaye ta taso a hankali ta kwanta kan cinyar shi, ta kwantar da kanta kan ƙafar shi, ta shiga rera kuka. Bai hana ta ba, amma kukan na shiga ransa. Ta ɗago ta ce, Habibi har abada ni ba zan wulaƙanta 'yan uwanka ba. Sun zo na kawo musu ruwan leda ganin suwan ba sanyi. Na haɗo musu da lemu. Ina zaune suka sha muna hira. Na tashi zan dafa abinci suka ce na bar shi sauri suke. Ta ja numfashi. Mami ta kirawo ni bayan tafiyarsu tana min faɗa ban musu tarba mai kyau ba. Allah ya huci zuciyarka. Allah shi ne masanin gaskiya. Bai ce komi ba, ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa. Binsa ta yi da kallo, ita ma ta tashi tana kuka ta shige ɗakinta. Ta yi flat a kan gado tana kuka. Ganin ba sarki sai Allah ya sa ta shiga kicin ta hau kilin ɗinsa. Ta fito ta zauna ta kunna TV tana kallo. Sam ba kallon take ba, ba ta son ɓacin ran Haidar. A hankali ta doshi ɗakinsa har ta buɗe ƙofa, sai kuma ta koma da baya ta shiga nata. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Ni Hafsat nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.